Assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV. Rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka gwamman 'yan bindiga a jihar Kaduna. An kashe mutane 50, ciki har da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, a yankunan Sudan da kuma Sudan ta Kudu. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya ya magantu kan sanya albarka wa masu auren jinsi da wasu limaman coci a Afirka ke nuna adawa. To, waɗannan da ma wasu za su zo muku cikin labaranmu na Premium Hausa TV na wannan lokaci. Ni ne Halliru Ahmad. Rundunar sojin saman Najeriya ta yi nasarar hallaka gwamman 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Jihar Kaduna dai na ɗaya daga cikin jihohi da ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga da kuma 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane don kuɗin fansa. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoto. Bayanan da na tattaro dai na nuni da cewa rundunar sojin saman Najeriya ta yi ruwan wuta ne kan 'yan bindigan da ke kan babura 15 a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Rundunar ta ce kowane babur yana ɗauke da aƙalla mutum biyu, kuma ta ce ta yi nasarar hallaka su, kamar yadda daraktan hulɗa da jama'a da sadarwa na rundunar sojin saman ta Najeriya, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ya shaida a wata hira ta wayar tarho.
An gan 'yan bindiga a kan babur guda 15, wayansu baburan 'yan bindiga biyu, wayansu uku, suna kama hanyar Kamfanin Doka. Kamfanin Doka wani ƙauye ne da yake kusa da Birnin Gwari. Da aka gani aka bi su da hankali hankali har suka sun wuce wani gada, suka wase, suna tsammanin cewa ana kallon su. Sai suka wase, sai suka sake haɗuwa kuma suka haɗu, sai suka je suka ɓoye a cikin wani gida. To, da aka gan cewa an same su a gida, sai an kai hari, ba ko su da ya fita a cikin wannan gidan.
Ya ce harin na zuwa ne biyo bayan wani bayanan sirri da rundunar ta samu a lokacin da 'yan bindigar ke kan hanyarsu ta zuwa ƙauyen Kamfanin Doka da ke kusa da ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna.
To, ai ka san wani abu ne, intelligence na aiki, kuma mutane sun fara goyon bayan mu, sun fara ganin cewa wayannan mutanen idan an bar su suna abin da yake suke kama mutane, kagan ba za a ci gaba ba.
A cewar Air Vice Marshal Edward Gabkwet, an jefa katon bam kan 'yan bindigan, kuma ba a samu labarin cewa harin ya shafi farar hula ko da mutum guda ba. To sai dai rundunar sojin saman ta Najeriya ta ce ba ta samu cikakken bayanin sunayen 'yan bindigan da aka kashe ba. Sanin sunayen waɗanda aka kashe zai ɗauki lokaci, kuma mutane suna ƙara ba da goyon baya wa rundunar.
Ba mu da sunan wanda aka kashe. Ka san wayannan sunayen wayansu lokaci yana ɗaukar lokaci kamun a tabbatar waye da wane ne suke cikin wayannan mutane. Ko ma akwai leader ɗinsu, ko ma akwai su, duk ɗaya suke.
Rundunar sojin saman Najeriya ta kuma bayyana cewa ba ta da labarin ko ayarin 'yan bindigar za su kai hari wani wuri ne. Najeriya dai na fuskantar matsalar tsaro a sassa daban-daban, kuma duk ƙoƙarin jami'an tsaro, amma kuma 'yan bindigan da ke satar mutane na ci gaba da kai hare-hare, musamman a yankin arewa maso yammaci. Ƙarshen rahoton kenan. To, har ila yau muna batun na tsaro. Tun a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne gwamnatin tarayya ta ba da umarni da ake ɗiban sabbin kuratan 'yan sanda kimanin guda 10,000 a faɗin Najeriya don ganin an wadata ƙasar da irin jami'an tsaro da take buƙata. A wannan shekarar ma dai dubban matasa ne a ƙasar suka nuna sha'awarsu na shiga aikin ɗan sandan. Tuni dai rundunar 'yan sanda ta fara aikin tantance waɗanda suka nuna sha'awarsu na shiga aiki a matsayin kuratan 'yan sandan. To, domin tattauna wannan batu yanzu haka kai tsaye daga nan ɗakin watsa shirye-shirye, ina tare da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmed Muhammad Wakil. SP Wakili, barka da wannan lokaci. To, a ina aka kwana a dangane da tantance sabbin waɗanda za a ɗeba a matsayin jami'an kuratan 'yan sanda?
Ala kulli halin zan ce alhamdulillahi, Allah ya nuna mana rana ta ƙarshe wanda shi wannan screening exercise ɗin wanda Aka yi aka gama kuma cikin ƙoshin lafiya. Wanda suka zo kaf a cikin mutane 22,000 da wasu ɗarurruka da suka yi applying wannan screening exercise ɗin, mun yi screening ɗin wanda suka samu daman zuwa. Tunda a cikin screening ɗin nan mun ba wa kowane shi wanda ya yi applying dama akan cewa akwai ranar da kowa aka bashi, da ranar da aka ƙayyade mishi, kuma da time ɗin da aka basa. So a kowane rana dai, alhamdulillahi, mukan yi screening mutum 1,000 da ‘yan kai. A cikin schedule ɗinmu dai mutum 1,600 ya kamata mu yi screening kowane rana. So dai Allah ya taimaka dai, wani lokaci mukan samu ya kai haka, wani lokaci kuma ba zai kai haka ba. Tunda shi abu ne wanda mutane sun yi applying kuma lokaci ya ɗan ja, wani ya samu wani aiki, wani ya samu wani aikin da ya fi na kuma 'yan sanda, wani kuma ya canja ra'ayi, wani su kuma Allah bai nuna musu wannan rana ba. To wannan dai wannan exercise Allah ya sa mun gama shi a cikin ƙoshin lafiya. Duk wanda suka samu suka zo screening, mun yi abin da ya kamata kuma mun yi uploading zuwa system, mun tura database ɗinmu. Insha Allahu muna jira a ɗan ba su lokaci, lokacin da za mu gayyaci wanda suka cancanta a gayyace su, su zo su yi jarrabawa. Akwai jarrabawan da za mu musu na computer based, muna kiran shi CBT test. Insha Allahu wanda suka samu tsallake wannan CBT test ɗin kuma sai mu sake kiransu su zo su yi medical examination, shine a duba lafiyansu.
To wani ƙalubale kuka fuskanta yayin gudanar da aikin tantance waɗannan jami'ai?
Alhamdulillahi, shi wannan exercise da muka yi na tantancewa mun ɗan fuskanci ƙalubale. Wani lokaci akan samu mutane su zo da yawa. So yana ɗaya daga cikin ƙalubale da muka samu, amma da yake su waɗannan ma'aikata da aka turo daga force headquarters da kuma ma'aikatanmu na nan rundunar 'yan sanda na Bauchi akwai ƙwarewa, that is professionalism a cikin aikin. Mun yi shi a cikin ƙoshin lafiya kuma an gama shi cikin lafiya. Ƙalubalen dai wannan dama is normal na zamantakewa na rayuwa. Idan har aka ce mutane sun taru sun yi yawa a waje, akan ɗan samu ƙananan cece-kuce. Kuma dai amma Allah ya sa dai a cikin wannan cece-kuce dai ba a samu rasa rai ba ko kuma a samu wani mummunan abu wanda zai zama mana matsala ba. Abu ne kawai wanda zai yiwu wani ya zo yana sauri, yana tunanin ya kamata a mishi yanzu yanzun nan, kuma a ce sai ya jira layi. So mu dai dokan da koyaushe muka saka shine a koda yaushe shine first come first serve.
To akwai wasu matasa da ke ganin cewa ko kuma sukan bi wata hanya na ba da na goro don ganin cewa an samar musu da gurbi a wato aikin ɗan sanda. Me za ka ce ko kuma wani gargaɗi za ka yi musu?
Muna kiransu da su gane akan cewa shi wannan aikin da suke ƙoƙarin shiga, tun farko kar su fara da corruption. Kar su yarda su ɗauki kuɗi su ba wani akan tunanin zai nema musu wannan aikin. Wannan aikin kyauta ne. A koda yaushe idan muka samu matashi wanda ya yi amfani da wannan dama ya je karɓa kuɗin mutane akan cewa shi zai nema maka ɗan sanda, ko da ɗan sandanmu ne, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kama shi kuma za mu gurfanar shi gaban kotu. Kai kuma wanda ka bayar, bari mu sake gaya maka akan cewa ka ɗauki kuɗi ka ba wa mutum ko kuma ma'aikacin gwamnati, a dokar Najeriya ta ce offering of gratification to a public officer is an offense. So kar ka yadda ma ka fara, balle ma ka zo wajen mu ka yi tunani akan cewa a'a, kai ka ba wa wannan kuɗi a bisa ga rashin sani ne, ganganci ne, tunda yanzu mun ja kunnenka. Kuma a lokacin da muke screening ɗinku duk sai da muka gaya musu akan cewa kar ka yadda ka ba wa kowa kuɗi. Idan ka ɗauki kuɗi ka ba wa wani, ka yi asaran kuɗinka. Idan ka zo ofishinmu ka yi tunani za ka kawo ƙara, kama ka za mu.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi kenan, SP Ahmed Muhammad Wakil. To yanzu kuma labaran namu zai ci gaba. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya wato NBA, ɓangaren da ke kula da dokar kare muradun al'umma, na neman wato kotun ƙolin Najeriya da ke Abuja da ta kori ministar al'adu Hannatu Musawa daga muƙaminta bisa zargin karya dokar hukumar da ke kula da ko kuma kula da yi wa ƙasa hidima ta ƙasa wato NYSC. Ƙungiyar ta kuma buƙaci kotun da ta tilasta wa hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC da ta soke takardar shaidar Da aka ba wa ministar bisa zargin bayar da takardar shaidar da bata kamata ba, wanda kuma hakan ya saɓa wa hukumar da ke kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima ta ƙasa, wato NYSC. Gwamnan jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya ya umarci sabbin shugabannin ƙananan hukumomin jihar da su tabbatar sun zauna a yankunansu, sannan kuma su riƙa yin rijista sau huɗu a kowace rana don tabbatar da cewa suna gudanar da aiki yadda ya kamata. Farfesa Babagana Umara Zulum ya ba da wannan umarni ne a fadar jihar, wato Maiduguri, lokacin da yake rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin da aka zaɓa guda 27. Zulum ya kuma umarci ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar da ta samar da wasu na'urorin ɗaukan hoton bayanai na mutane a dukkanin ƙananan hukumomi domin shugabannin ƙananan hukumomin su zauna su gudanar da aikinsu yadda aka tsara a gwamnatance. Shugabannin za su riƙa yin rijista ne daga ƙarfe 8 da kuma ƙarfe 12 na rana, haɗi da ƙarfe 2 rana da kuma ƙarfe 3:30 na yamma. Ya ce ɗaukar wannan mataki ya zamo dole ne domin ganin cewa ma'aikatar na tashi daga wurin aiki a kan lokaci. A cewar Gwamna Zulum, duk wani wanda aka samu yana tashi a wurin aiki ba bisa ƙa'ida ko kuma ƙwaƙƙwaran dalili ba, to gwamnati za ta tuɓe shi nan take. Gwamnatin jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta kammala dukkanin shirye-shirye na sauyawa ɗalibanta guda 194 makarantu da a baya suke karatu a ƙasar Sudan zuwa ƙasar Cyprus domin ci gaba da gudanar da karatunsu na aikin likita. Da yake gabatar da jawabi ga ɗaliban da kuma iyayensu a gidan gwamnati da ke garin Dutse, gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya ce tun da aka soma yaƙi a ƙasar Sudan, gwamnatin jihar ta Jigawa take bibiyan yadda za a sauya wa ɗaliban makarantu a wasu ƙasashen na daban. Gwamnan ya ce bayan da aka kammala kwashe ɗaliban daga ƙasar Sudan, a yanzu za a maida su ƙasashe ne da suka haɗa da Cyprus da kuma India. Kuma an kammala dukkanin shirye-shirye da kuma tsarabe-tsarabe da ake sa ran za a yi jigilan ɗaliban zuwa ƙasashen daban-daban a ranar 5 ga watan Fabrairu mai kamawa. Kwamishinan ma'aikatar ilimin gaba da sakandare Dr. Isa Yusuf Chamo ya ce gwamnatin jihar ta ware kimanin naira biliyan 2.2 akan gudanar da karatun waɗannan ɗalibai, kama daga rajistansu da kuma tsarabe-tsarabe da za su tashi zuwa ƙasashen nan ba da jimawa ba. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya ce matsayin limaman cocin Katolika na Afirka kan ƙin amincewa tare da sanya albarka ga masu auren jinsi abu ne na musamman. To amma kuma ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa sannu a hankali kowa zai samu tabbacin matsayin cocin na Katolika. A wata hira da ya yi da wata jaridar a Italiya, Papa Roma Francis ya ce shugabannin majami'un Afirka da magoya bayansu suna kallon luwaɗi a matsayin wani al'ada da ta saɓa wa yankunansu. Papa Roma Francis ya ƙara da cewa an samar da takardar da aka fitar a watan da ta gabata domin haɗa kai, ba wai rarraba kawunan al'umma ba. Shugaban ya kuma ƙara da cewa ba shi da wata ra'ayi ta ƙashin kansa na ficewan wasu limaman cocin ko kuma nuna adawarsu dangane da rashin sanya albarka ga masu auren jinsi a faɗin duniya.
An dakatar da tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma daga jam'iyyar ANC kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, kamar yadda jam'iyyar ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar. Babban jami'in kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta ANC ya bayyana cewa yanayi ne ya janyo dakatar da ko kuma ɗaukan wannan mataki na kai tsaye. Matakin ya biyo bayan sanarwa da Mr. Zuma ya yi ne a watan da ya wuce na cewa zai tsaya a wata jam'iyya da zai gudanar da takararsa na sake zamowa shugaban ƙasar. Jam'iyyar ANC dai ta ce ya zama wajibi ne ta ɗauki wannan mataki da ta ɗauka domin kare kimarta da kuma hana ci gaba da ɓata sunan jam'iyyar a idon duniya. Hukumomi a jihar Equatoria ta Tsakiya da ke Sudan ta Kudu sun hana sayar da wata mashahuriyar giya bayan da mutane da dama suka mutu sakamakon shan giyar da zuwa yanzu ba a kai ga gano adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon shan wannan giya ba. An ba da rahoton cewa yawan amfani da giyar na ƙaruwa, musamman ma a lokacin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara da aka gudanar a 'yan makonni da suka gabata. Majami'ar Anglican da ke babban birnin ƙasar Juba ta buƙaci gwamnan da ya tabbatar da an aiwatar da wannan doka na haramta amfani da wannan giya. A shekarar da ta gabata ne dai ministan yaɗa labarai na ƙasar Michael Makuei ya yi kira da haramta amfani da wannan giyar, sannan kuma ya buƙaci a rufe dukkanin masana'antu da suke samar da ita a faɗin ƙasar. Jami'ai sun ce an kashe akalla mutane guda 50 da suka haɗa da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a wani ƙazamin faɗa a kan iyakar ƙasashen Sudan da kuma Sudan ta Kudu. Wasu mutane ɗauke da makamai daga jihar Warrap ta Sudan ta Kudu ne suka kai wani samame a yankin Abyei mai maƙwabtaka, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito ministan yaɗa labarai na yankin yana faɗin hakan. Har yanzu dai ba a iya gano dalilinsu na kai wannan hari ba. To sai dai kamfanin dillancin labarai na AP ya alaƙanta rikicin da wanda ƙabilar Twic Dinka da kuma Ngok Dinka ke yi a wato kan gonaki. Sudan da kuma Sudan ta Kudu dai kowaccensu na iƙirarin mallakar yankin Abyei, inda kuma rikici kan hakan ke ci gaba da wato rincaɓewa tun a shekarar 2011, lokacin da Sudan ta Kudu ta samu 'yancin cin gashin kai. Ta da wannan muka zo ga ƙarshen labaran duniyan daga nan Premium Hausa TV, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.